Yanzu ka gane? Na gaya oga nan da awa 44. Kai kuma ina gaya ma ka je ka gaya musu, ka ja musu kunne. Ba na so a samu matsala a wannan aikin. Awa 24, 24 hours na baku. Ku je ku kama yaran nan ko a ina suke. Duk ko ina suke. Yanzu zan kira 'yan bakin boda nan, duk zan kira su saboda in shaida musu, zan tura musu hotunan su. Ba na so a samu mistake a aikin nan. Ka gane ba? Ba na so a samu mistake. Shine yanzu abin da nake so na gaya, ba na so in samu mistake. Are you sure?
Kai, wannan hanya ba 'yan sanda ba ne?
Ba su ba ne wanda, kai, Sajan Kurtu, ba su ba ne wanda suka sace jakan mai gida? Kai, ya gudu gashi.
Kai, wannan uban wa ya turo su? Na rantse da Allah 'yan sanda ba su isa sun kama ni ba. In lokaci yayi da kaina zan za mu haɗu.
Sajan Kurtu, mene wani ka sunkuya? Kai Sajan Kurtu, mene ka zo ka sunkuya sai ka ce wata mace mai ciki kana ta nishi? Lokacin da ni ina tafiya kilomita 200, 300, 1000 ina tafiya in je in dawo. Haka kowane gudu ni ne number one. Wai ka zo nan ko da bai wuce dangala 58 ma ba, ka zo kana ta nishi.
Sorry sir, amma fa ni ne fa a gaba, kai ne fa a baya.
Kai ko kai ne a gaba, dan ni na baya, ka san abin da na tsaya in ga ba? Saboda wani gudun da zai iya in sha kwana, to na tsaya in duba ne. Dan ka tsaya, ni ba na so irin nonsense wannan fa, ba zan iya ɗaukan wannan ba fa. Ban shirya ba, haka DPO ya kira ni. Ina zaune a gida, ko takalmi ban sa ba. Na gan shi ya zo ta nan ya zai biyo mun gaisa. Gashi ko shirya na yi ban je office ba. Shirya haka yanzu ban yi ba. Yanzu ina takalmi na. Ni ba na so irin nonsense wannan. Wuce mu tafi.
Yusuf, wallahi ni fa na gaji ba. Daman ɗazu alƙawarin da muka yi da kai, mun zo ni barin jira ka a tashi. Wallahi gaskiya ni yanzu gida za na yi.
To shikenan kawai, tunda mangariba ma yayi kawai sai mu tafi.
Yawwa, ni daman kullum ma in zai yiwu haka za mu na dinga yi, to haka za mu na dinga tashi. Aiki ba abinci, dan yunwa. Aikin yunwa muke Allah.
Shikenan kawai, tunda ka ce mu tafi mu tafi, amma da Allah kar ka ƙara yin kashi a nan.
Zai yi da Allah, ba kowa ma yana kashi ba ne da Allah. Abincin ta da na ci na zubar mata nan, za ta kwashe abunta. Eh? Taki ne na zuba mata ai.
Ba wani kai kashi sai ya da
To ina kake so yi kashin wai? Kai na Allah.
Assalamu alaikum.
Muna fatan dai lafiya.
Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago.
Mun zabura mun noma gonar da babanmu ya bar mana na gado. Amma abin da muka samu mu huɗu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba.
An ce ba mu saka taki ba ne, duk noman da ba a sa taki ba, ba a samun komai.
Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa.
An ce ba mai amfani da takin Boko Fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya ba da amfanin gonan da ya fi na babban gona.
Mun sai da rabin gonarmu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko Fertilizer domin sunan mu ya canja daga marayu.
Ina fatan za mu samu Boko Fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba.
Shi Boko Fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi
kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona.
Alhamdulillah. Yaya, da kaka zan ƙara aure.
Ni kuma zan ƙara, yaya.
Boko Fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko Fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 20-10-10 Special, 20-10-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo, number 61, Kano State. Lambar waya 07035697939.
Sunana Abu.
Ya muku duk wani tanadi na jin daɗin rayuwa. Wuri mai tsafta da samar da natsuwa, bai yi kama da hotel ba, kai ka ce gidanka ne kawai a nan. Tsarinmu na mutunci da mutuntawa zai yi matuƙar burge ku. Ku same mu a number 40 Sultan Road, Kano State.
Ku neme mu a lambobin waya kamar haka. Ramlat Apartment, aljannar.
Yallaɓai, dukanku da bindiga fa, ni ba bindiga a hannuna fa, yana fitowa fa harbi ni zai fara harbi fa.
A gabana kana cewa zai harbe ka, baka da kunya.
Dukanku da bindiga fa, ni na mai gida ya riga ya yafe kuɗin nan, dan Allah ku bar ni in koma gida, matana tana jira na fa.
Kai mana shiru, mutumin banza, yallaɓai yana magana kana magana.
Ni ina da rai fa, matana wata 2 take da ciki fa.
Baka da kunya ne, ofisa kake gaya haka? Arman, ina wannan kayan da muka tura kamfaninmu na can? Kayan fa ba su isa ba har yanzu.
Eh, haka ne. Jiya direban jirgin ya kira ni, ya ce jirgin su ne ya samu matsala, amma zuwa gobe za su isa insha Allah.
To shikenan, Allah ya kai mu goben, amma ya kamata a hanzarta a kai, ka san talakawan can suna buƙatar.
Kala da Allah. Kashi, eh? Ni ba na kashi ba. Ka ba.
Allah ya sa ɗan farautar ne aka mana abin da ya saba, Allah ya sa aka mana zomo.
Amin ya Allah. Ya Yusuf. Ya duba mana ɗakin nan inda ɗan farautar nan ko ya kawo wani abu, duk abin da dai ka gani.
Labarin da ya sa na kai matsayin nan, ni kaɗai na kama Boko Haram da barayi ya kai guda 500. A lokacin tun ina recruit, tun lokacin da ana gajeren wando muna police. Amma gashi yau wannan matsayin mu yanzu ya kai nawa muke, sai ana sai kuma wani ma labari. Shi yasa kullum wannan yana bashi labari ya ɗauki kalan halina bai yaji kai mai gidanka ne wa ka daina haka.
Kai, yalla boy.
Kai, kai mana shiru, mutumin banza, mutumin wofi. In yallaɓai yana magana na ce ka daina sa baki, baka ji. Tun a gidan can ina ma bayani baka ji ko? Ake gari. Yallaɓai, ina jin fitsari, bari in je in dawo.
Kai ma haka za ka kare ai. Sha sha sha, mutumin banza.
Haka yana cewa zai kamo ka DPO.
Ya isa. Shi waye?
Banzan yaro.
Gidanka ne.
Easy easy.
A yauwa Bash, gobe ne fa za mu bar ƙasar nan. Ka san gobe za mu wuce China. Amma kafin mu tafi, ka san wancan Alhaji Ubansu ɗin mutumin kirki ne sosai. Tunda ya yafe mana duk waɗannan kuɗaɗen, ya kamata mu je gidan shi mu gode mai, mu mai godiya ta musamman kafin mu tafi.
Eh, Adman, kana da gaskiya. Ni ma na so a ce mun je har gida mun ba shi haƙuri.
Haka ne, abin da za a yi ba, gobe za mu je. Amma kafin mu je gidan shi ɗin ya kamata mu biya gidan iyayenmu mu gaishe su.
You are under arrest. Ka miko kanka, mai gida ya riga da ya yafe kuɗin nan. Ka miko kanka.
Ko wani irin tsuntsu ne wannan? Ga dankon shi dai. Wannan ko wani irin tsuntsu ne ka mana gyara mun zo na dai mu gani.
Yanzu za mu da jini jini.
Eh, za mu nemi ruwan zafi mu gyara tsuntsun nan.
Wannan ya cika ɗan farauta.
Yunwa ma muke ji, tsuntsun da ƴan farauta manya sai sun dage suke kama shi yake kama wannan.
Shekaran jiya ba kalla abin da ya kamo ba ne?
Ya kama na zomo ma ba.
Katon zomo ba. Ban taɓa kallon wani ɗan farauta taɓa kamo kalan zomon nan ba.
Biyu ya kawo shi.
Wannan yana da
Kai da Allah, ba komai da Allah ka zo ka tsoratar da mu da Allah. Ku fita mana. Da Allah ku fito. Ba komai kun zo kun samu mun shiga da gudu, yanzu idan mun ji ciwo fa. Ka fita mana, ba komai kana tsoro. Ba ni yanzu na lalle kawa. Abban bare fito ba ne shi ko ka je ka kira ruwa ne. Kai da Allah ka fita mana, kana wani abu kana kaman kana tsoro. A nan gurin waye ne zai
taɓa ka? Allah ka tsoratar da mu da Allah, ni tsora ka dan ma gurin ne da ke kai ne da Allah.
Ni nake kallo ya yi wani abu ne ma sai ya gudu ya dawo. Mene bara mu sani ba, ka zo kana ce mene bara mu sani ba.
Allah kana dan muro ka sa mun gudu da Allah, banza da wofi.
Wallahi dama abin da na gani wancan aljani ne na jakar kuɗi, wallahi shi na gani, shi yasa nake ta gudun nan wallahi.
Shi ne? Wallahi idan ya dawo zai kashe ni.
Ya Allah ya kashe ka kuma. Kai ƙarya ne, ba wani aljani, Allah kawai dai ya da mana gari.
To shi kenan, tunda ba ku yarda ba, kar ku yarda.
Amma wallahi in dai da gaske ne wannan gayan, in dai da gaske ne fa, wallahi zai kashe ni.
Kira Allah mene ka tsoratar, Allah ya kashe ka kuma. Ai Allah ba wani aljani ba. Bare gane ka ka basar Allah kana tare da ni ka basar.
Kai kamar tare shi kar ya zo ya gane ni.
An tuba masa addu'a babu tinye shi ya ce kira Allah.
Eh, balle ma ni ma da ba haka nake ba, na canza yanzu ai. Ba zai gane ni ba ma jiki na wannan haba ya ma.
Ina tsuntsuna ne? Ina tsuntsuna
yanzu makara ka tayar mana da hankali da Allah kara ka tayar.
Kai da Allah yanzu maganar tsuntsu ake
Bara baka ba na ci, bara baka ba. Bara baka ba. An ci, bara baka ba.
Wallahi sai kun ciro, wallahi
kunya ba shi bara bayar
Kai ga nan kar ka ga ina
Uba.
Kunyanka nake ji wallahi, ina jin tausayin ka fa.
Mu je noma mu yini kuma mu je mu dawo.
Eh, ɗan farauta, ka je ka kama mana.
Kai da kakarka duk sai na haɗa ku na muku naushi da
Me?
Sai sun sha bulala ai.
Duka na ma ita za ka je ka gaya.
One blow seven days.
Ku nemo mun nama na.
Dariya ma yake bani wai.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, wato Ibrahim Suleiman, shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wane ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da yardar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da yardar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Ma Habu, ya aka yi ne?
Malam Umar, me kake ne haka na ka dukufa?
Wallahi ina ta ƙoƙarin zaɓen kaya ne, na ma rasa wanda zan zaɓa.
To fa, kaya daga wani kamfani?
Bi Mai Shadda Textile Company.
Yawwa, dama akwai abin da nake so na faɗa maka. Wai ko ka san wannan kamfanin na Bi Mai Shadda Textile Company suna shirya wata garaɓasa mai suna Special Wawa?
Special Wawa kuma?
Ƙwarai kuwa, Special Wawa. Special Wawa wata garaɓasa ce wanda kamfanin Bi Mai Shadda Textile suke fitowa da ita duk ƙarshen shekara domin rage kwastomomin su raɗaɗi da kuma rage musu farashin kayayyaki.
Yaushe za su fara wannan garaɓasar?
Za su fara wannan garaɓasar ne daga 1 ga watan Disamba har zuwa ƙarshen wata. Sannan a kullum daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare.
A ina ne suke wannan garaɓasar?
Wanda ma kuke nema. A Bashir Mai Shadda Textile, a nan ne za ku ishe dukan dama. Bashir Mai Shadda Textile a nan.
Siyan kaya a kamfanin Bi Mai Shadda Textile Company shine zaɓin ku da ku da iyalinku domin jin daɗin ku, Malam Umaru. Eh!
Special
Wawa.
Me ya faru to kuma? Kar Allah ka wuce da Allah mutum. Sha sha. Mai gidanka ne.
Sorry sir.
Kai makaryaci. Me kana nuna mai hannu?
Kai ka fitar Allah.
Bai fi ka ba ne. Bai fi ka ba ne, bai fi ka ba ne.
Yallaɓai, wannan yana da gaskiya
ba. Kai da Allah ka mana shiru, mutumin banza ko me ya saka baki mai gadi ko.
Eh, haka ne ya kamata. Kaga ni ina missing nasu ma. To shikenan. Amma su Mai Dabba sun san da wannan zancen Alhaji ya yafe mana maƙudan kuɗin nan haka?
Eh, za su iya sani saboda an buga hotunanmu a jarida, An yi magana a kai sosai, za su iya sani.
Ya kamata, amma bari in kira su mana in ji yaya za su san da wannan zancen ai. Yawwa, ya shiga.
Hello, ya ne Bash?
Hello, ya kai ne mai dabba? Ina gajiya?
Lafiya wallahi. Ya ku tun da kuka je Dubai kun manta da mutane, ko neman mutane ba kwa yi, ba damuwa, duniya ce. Yanzu ya ake ciki ne?
A ba dogon yin ce ba. Daman ina so in tambaye ka ne, wancan Alhaji ubansu mai kirkin nan, kun san da ya yafe mana duk abubuwan da muka ɗauka kuwa?
Haba, ya yafe mana kenan?
Wallahi ya yafe mana. Mu ma muke can Dubai ne, 'yan sanda sun kama mu. Da suka kama mu ne sai muka je wajen uban nasu, ubansu, Alhaji ubansu kenan. Sai ya ce me da me muka yi da kuɗin? Sai muka ce masa ai mun gina gidan marayu, mun taimaka talakawa, duk abin da dai muka yi dai da muka faɗa mishi ne sai ya yafe mana gaba ɗayan mu.
Ok, yayi mai kyau ne. Bari zan kira soja, zan gaya mishi.
To shikenan. Bari yanzu mu ma muna so mu je gidan nashi. Kuna can ƙauye ne ku? Ko soja ne ke ƙauye, kai kana birni? To shikenan, bari za mu yi magana, ana kiran layi.
Eh, yayi, na gode.
Koma dai mene dai, za mu gama daga baya. Yanzu bacci nake ji, ka san akwai gajiya. Saboda haka zan ɗan yi bacci kaɗan. Sai zuwa anjima kaɗan ka tayar da ni.
Kun ga ni farauta zan je, ku samu ku je gonan nan, ni bari in tafi.
Kai gona, ka fita da gonan nan da Allah. Ko ka san me, ka kawo mana zomon da ka saba kawo mana.
Yawwa, ni ma abin da nake son faɗa, da Allah ka ɗan kawo mana wannan zomon da Allah, yau ka kawo uku kawai mu ɗauka da.
Jiya ma na kawo haka kuka ɗauka kuka cinye, yau ina kama abuna daji na zan zauna in ci.
Allah matsiyaci da Allah.
Kai Allah, wannan wawan ne, kai.
Allah ya haɗa ka da aljanin nan.
ba muna Cin tuwo ba. Mahaukaci, ina so ma bigin ne ya kama ka ya zane ka.
Zomo bai wuce na 2000 ba Allah.
Get out da Allah. Ka zauna ka dafa abun ka ci, ka kama jejin ka
Ya rage muku, in kun isa ku je ku kama mana kuma.
In mai dabba ya zo kalla, zan baka labari. Gayan nan ba sai mun kashe ka.
Kashe shi dai. Me ma?
Kai ba za ka yi tani ba, mai dabba ne zai iya tani, kashe shi zan yi.
To sai mu gani ai, bari in je faɗa kaka ma tukunna yanzu.
Yana ji da kanshi shi wani abu.
To dan shi wani abu sai kashe shi.
Bari mai dabba ya dawo.
Bari mai dabba ya dawo mu gani, za ku kashe shi za mu gani ai.
Har da kai har da kakarku.
To sai mu gani ai, ka kama mu ka kashe mu. Ka bari kawai, ba wadar ne ba, iya wuya. Yaron nan bai zo ba.
Tara shi ɗan maciyata.
Tara shi matsiyaci ne.
Bacci ma nake ji wallahi.
Ni ma da kaina, amma ni nake ji zan je bakin gari in dawo.
Garin ma ta fita raina da Allah.
Yaro ya ne.
Ni birni ma zan ware in bar ku da Allah.
Wannan ɗan renin wayo ya zo bare mana sallama ba ne.
Kai, ban girme ka ba ne, kara za ka shiga ba za ka gaishe da mu ba.
Ya na ga yau gayan nan bai zo da zomo ba?
Ni ma haka na gani wallahi tallahi.
An gaya muku kullum ne Juma'a, lokacin da yake tafiya me kuka gaya?
Daman ka san ana zaman tare, dole wannan abun yana faruwa. Me kuka ce ma idan ba dan ka kawo mana zomo ba?
Eh, haka na abun da muka gaya ma, mu mun je gona mun dawo, kai ka tafi farautanka. A.
Kun ce mun Allah ya haɗa ni da aljanin. Na kama zomona na ci, gashi ni dai na fi ku kiba. Kiba.
Ka ga abin da nake gaya ma ba, ka ga matsalan yaron nan ba. Allah da mai dabba yana da waraka tuntun yaron nan ya wada barga Allah.
Wai mai dabban nan shi me ne tukunna, ka ji ka dame mai dabba mai dabba.
Kai.
Mun banza kawai, mun dare muna neman ka, yau Allah tona asirinka.
Muje. Dama na gaya muku dan lokaci da kaina zan kawo kaina.
Baka ta cewa yau mun kama ka, you are under arrest. Wuce mun da shi.
Medicine sun karɓi duniya, cibiyar karɓar magunguna.
Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine wato Ibrahim Suleiman shine ke tare da ku.
Hausawa suka ce idan ka ji wani ba banza ba. Duk wanda ya ji an ambaci wannan cibiya ta Annur Herbal Medicine, abin da zai fara zuwa a ran shi shine kilinza, wato shahararren maganin da ya samu karbuwa tun daga shekara ta 2022 har zuwa yanzu, wanda shine maganin da ya fi kowanne magani shahara da kuma suna a wannan lokaci. Magani ne da aka tanada don magance cututtuka da dama da suka shafi al'aura, musamman abin da ya shafi matsala na masturbation, wato istimna'i, da dukkanin matsalolin da ya haifar wa ɗan adam. Kamar yadda jama'a suka sani, wannan cibiya na da ofisoshi da dama a faɗin Afirka, kama daga ƙasar Ghana, Nigeria, Niger da ƙasar Kamaru har zuwa ƙasar Chadi. Da wannan ne muke amfani da wannan dama wajen albishir ga 'yan uwanmu mazauna Libya cewa a yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a hannun jami'anmu da ke birnin Sabaha da kuma Misrata. Insha Allahu, abin da za ku yi, ku yi magana ta wannan lamba ta Libya da muka ba da ta WhatsApp, za a yi magana da ku in Allah ya yarda. Kamar yadda jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda za ka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Muna da ofis a nan cikin birnin Kano, sai kuma Lagos, Abuja, Niger, kuma kowace jiha a cikin Niger wannan cibiya na da ofishi. Sannan wannan cibiya tana amfani da tsari na delivery service. Ko a cikin gari kake, idan kana da wani uzuri kana iya ɗaukar lamba ka kira, za a kawo ma maganinka duk inda kake. Ba mu tsaya magance wannan cututtukan kaɗai ba, matsala ta jinnu, matsala na hepatitis type A ko type B ko type C, ko matsala na diabetes, ko matsala na ciwon koda, masu fama da matsala na infection, kamar yadda kuka sani, cibiyar Annur ta yi zarra ga sauran cibiyoyi wajen harhaɗa magunguna na ciwon sanyi kowanne iri a samu sauƙi da dar Allah subhanahu wataala. Ka sani ana samun maganin masturbation cleanser a wannan cibiya ne ta Annur Herbal Medicine kadai. Kada jama'a su manta lambobin da muka ba da, a kansu ake samun mu. Mun ajiye jami'ai a kowaɗanne ofisoshinmu domin tarbar mutane da kuma sauraron su, a kuma aika musu magungunan su cikin kwanciyar hankali da dar Allah subhanahu wataala. Mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, kuna iya ɗaukar lambobinmu na Niger ko na Accra domin samun magungunan mu. Jama'ar ƙasar Chad, kamar yadda muka yi albishir, muna nan tafe cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu. Akwai lambobin da muke badawa wanda za ku iya tuntuɓar mu, za a sama muku magungunan ku tun yanzu kafin wannan cibiya ta zo insha Allah.
Mahabu, da aka yi ne?
Halar Umar, me kake ne haka na ka dukufa?
Wallahi ina ta ƙoƙarin zaɓen kaya ne, na ma rasa wanda zan zaɓa.
To fa, kaya daga wani kamfani?
Bi Mai Shadda Textile Company.
Yawwa, dama akwai abin da nake so na faɗa maka. Wai ko ka san wannan kamfanin na Bi Mai Shadda Textile Company suna shirya wata garaɓasa mai suna Special Wawa?
Special Wawa kuma?
Ƙwarai kuwa, Special Wawa. Special Wawa wata garaɓasa ce wadda kamfanin Bi Mai Shadda Textile suke fitowa da ita duk ƙarshen shekara domin rage kwastomomin su raɗaɗi da kuma rage musu farashin kayayyaki.
Yaushe za su fara wannan garaɓasa?
Za su fara wannan garaɓasa ne daga 1 ga watan Disamba har zuwa ƙarshen wata, sannan a kullum daga ƙarfe 9 na safe har zuwa ƙarfe 10 na dare.
A ina ne suke wannan garaɓasa?
Wanda ba kuke nema. A Bashir Mai Shadda Textile a nan ne za ku ishe dukan dama. Bashir Mai Shadda Textile a nan.
Siyan kaya a kamfanin Bi Mai Shadda Textile Company shine zaɓin ku da ku da iyalinku domin